Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa a baki ɗaya. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allahu ta'ala, da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, sakamakon gabatowar azumi, akwai laluri na azumi, wasu ba su da kuɗin sayan abinci, wasu kuma ba su da ma abin da za su ci ga azumin, kuma wasu dai abubuwan da ya sai a hankali. To saboda haka ya zama dole mu lalabo muku wani babban sirri wanda aka tabbatar da ingancinsa, wanda za a yi amfani da shi domin samun biyan buƙata da izinin Allah. Wannan sirri, sirri ne mai girman gaske wanda a Sheikh Ahmad bin Albuni, wanda ya rubuta Shamsul Ma'arifil Kubra, da kuma Sheikh Imam Al-Ghazali suka ambata. Wannan littafi ne, a sirri ne wanda za a iya samun kuɗi, zinari, a dukiya na ƙasa. Insha Allahu, daga wannan rauhani na wannan sunaye da wannan hatimi, insha Allahu ta'ala. To ana tasarifi da shi a kafin shi wannan hadimin ya zo. Ana tasarifi da shi, hanyoyi biyu ake bi. Ana iya yin tasarifi da shi ba tare da hadimin ya zo ba, a samu adadin kuɗin da ake buƙata. Ana iya yin tasarifi da shi ta hanyar hadimin ya zo ya bayar da shi da kanshi. Insha Allahu ta'ala. To saboda haka a wannan ya zama gudunmawar azumi ne da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna mana alamar liking domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Yi mana subscribing, yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Danna ƙararrawar sanarwa domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai. To insha Allahu ta'ala, bayan ɗan uwa ya gama haka, mu shiga cikin wannan bidiyo da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi muku bayani na wannan aufaku wanda ke da ƙarfi da izza na wani rauhani mai girma, wanda a Sheikh Ahmad bin Albuni da Al'imam Al-Ghazali suka ambata. Matakin aikin, idan kana son amfani da wannan sirri, sai ka shiga a halwa, ka zaɓi wuri mai tsafta kuma wanda babu hayaniya. Wajibi ne ka kasance cikin tsarki. Zana wannan hatimi da wuƙa mai tsafta, ka zana wannan aufaƙu kenan a ƙasa. A tabbatar an yi zanen da kyau yadda yake. Sannan turaren da za a yi aiki da shi, za a yi turare da jawi da miski da kandarus. Wannan hayaƙi kenan da ake yin aiki da shi. To ana karanta wa'innan sunaye, za a karanta wa'innan sunaye, za a karanta su wa'innan sunaye har sai mutum ya ji kwana. Da daddare za a karanta su kenan har sai mutum ya ji kwana. To bayan mutum ya ji kwana, to sai ya kwanta. Idan ka yi aikin daidai ba tare da kuskure ba, za ka ga wannan rawani ya bayyana a gare ka. A baccinka ko kuma ya zo ya tada kai. To a aiki na biyu kuma, aiki na biyu wanda za a yi tasarifi da shi, wanda ba tare da hadimin ya zo ba, za ka ga abin da kake buƙata na adadin kuɗin ko zinari. Za a karanta wa'innan sunaye ƙafa 140 da 84. Za a zana wannan hatimi, to sai ana karanta wa'innan sunaye gida bayan gida na wannan hatimin kenan. To alamun ijaba, za a iya jin zazzaɓi, ko kuma a ji zafi, ko kuma a ji sanyi. Za a ga wa'innan alamomi kenan. Insha Allahu. To idan aka ga wannan alamomi, to buƙata ta biya. To za a niyyaci abin da ake buƙata na daga arziki, ko kuɗi ko zinari da sauransu. A ci gaba da karanta sunayen har zuwa gidan tara kenan insha Allahu. Sharuɗan aikin kuma, dole ka kasance mai tsarki da niyya na gaskiya. Idan kuma baka da niyyan gaskiya ko kana kwankwanto, to buƙatan ba za ta biya ba. Kar a yi amfani da wannan sirri wajen cutarwa. Ana buƙatar cikakken ilimi kafin a gwada wannan aiki kenan. Idan kana son cikakken bayani na wannan sirri yadda za a yi amfani da shi, to sai a muna magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allahu. To sannan kuma insha Allahu kada a manta da yin subscribing da danna ƙararrawar sanarwa da yin kuma liking da sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Wannan sirri mai girma mai daraja wanda insha Allahu ta'ala a cikin kwana ɗaya za a samu abin da ake buƙata, wanda Sheikh Ahmad bin Albuni da Imamu Al-Ghazali suka ambata. Wannan sirri ne mai girma mai daraja. To insha Allahu ta'ala za mu na binciko muku irin su kafin azumi ya zo kenan, ga masu hanzari da buƙata, sai su yi niyya su aikata, domin kada a bar su a baya. Domin wannan sirri insha Allahu ta'ala idan dai ka samu ka yi shi, to za ka samu biyan buƙata na daga adadi kuɗi da kake buƙata ko zinari da izinin Allah. To saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.